Bawa su Dauda Kahutu Rarara mamaki.
So da dama daga cikin mutane suna mamakin irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. Wannan da kai cewa Naziru Sarkin Waƙa ya rera sabuwar waƙarsa wadda take ɗauke da faɗakantarwa da wasu wa'azantuka a cikin waƙar tashi. Da dama daga cikin mutane sun san cewa a cikin masana'antar Kannywood babu a iya abin da aka tara sai taron makwaɗaita masu son kansu. Bayan irin baƙar wahala da ake sha da azaba a cikin ƙasar ta Najeriya ta ko ta ina, ba ma magana tsadar rayuwa ake ba ko kuma kayan abinci. Ana magana ne a kan yadda za a yi a samar da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya, har ma kudancin ƙasar ta Najeriya. Bayan yadda mutane suke ta fama a koda yaushe na rashin tsaro da ake ta kokawa da shi, amma a haka wasu daga cikin mutane suke fitowa suke bayyana cewa Arewa tana cikin ƙoshin lafiya, kamar irin su Dauda Kahutu Rarara da shi da wasu magoya bayan nashi waɗanda suke goyon bayan cewa Tinubu ya zarce ya takwas a cikin ƙasar ta Najeriya. Mutane ana ƙara faɗakantar da su kan cewa kar su bari Bola Ahmed Tinubu ya shekara 8 a kan mulki, saboda idan ba haka ba mutane suna cikin gagarumar matsala. Saboda bayan irin abubuwan da ake fuskanta a wannan lokaci, a ce Tinubu ya ƙara shekara 8 a kan mulkinsa, da dama daga cikin mutanen ƙasar Najeriya za su sha wahala. Wannan ta kai cewa da dama daga cikin mutanen ƙasar ta Najeriya bayan fitowa da Dauda Kahutu Rarara ya cewa Davido jaki ne ko kuma masu irin halinsa na dabbanci ne. Daga ƙarshe Davido ya mai wata farkewa ya ce shi ba shi da ilimin da zai tsaya ya yi magana da shi, shine matsalar. Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda yana da son zuciya a rayuwarsa, baya duba yaya mutane za su kasance, shi dai ya fi duba lafiyar aljihunsa. Wasu daga cikin mawaƙan namu na arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu suna nan suna ta fafutukar yadda za a yi su bayyana yadda ake shan wahala a cikin waƙoƙinsu. Amma a koda yaushe Dauda Kahutu Rarara idan zai yi waƙa ba zai faɗi wani abu da ya kasance ana shan wahala a cikin ƙasar ta Najeriya ba, sai dai ya yabi wanda yake so ya yaba a cikin waƙar tashi da bayyana cewa su fa suna nan suna jin daɗi kuma suna jin daɗin wannan mulki nashi. Wanda hakan ne yasa a yanzu Dauda Kahutu Rarara a social media ta kai cewa da dama daga cikin mutane suna mai addu'o'i kala-kala da shi da magoya bayansa. Wasu suna mai addu'o'in alkhairi, wasu kuma suna mai addu'o'in tsiya. Dauda Kahutu Rarara shine mutumin da ya kasance aka sace uwarsa akan rashin tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya kuma a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Amma saboda son zuciya irin na Dauda Kahutu Rarara yana so har yanzu a zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa na zaɓen 2027 da yake karato mu a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai dai a yanzu babu wani tsayayyen ɗan takara a cikin ƙasar ta Najeriya wanda za mu iya gani mu nuna mu ce a zaɓe shi. Amma kuma ya kamata a ce su fito su bayyana cewa ga wanda yake so yanzu ya tsaya neman takarar zaɓen 2027.